To, kin danna? Kar ki manta ba danna subscribe. Kin danna subscribe? Danna ƙararrawa. Ya liking kenan. In kika yi shi kenan sai mu je. Yawa mu tafi.
Ruɗanin Zuciya Biyu, littafi na 21. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa sahabbansa da marin suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Ruɗanin Zuciya, littafi na 21, littafin da ya gabata littafi na 20 daidai mun dakata ne daidai inda Rashida, har yanzu ba kya son wannan aure ko? Da sauri na dubi maman mu tare da cewa, me kika gani mama? Ai tuni ma na hakura na bi umarnin ku. Alaman hakan na gani, umarnin namu ne kawai kika bi ba don zuciyarki yana so ba. Wallahi da ina da yadda zan na yi domin dai ganin na dakatar da wannan aure. Don ma ki samu damar yin aure, ki auri wanda zuciyarki take so, sai dai fa kash bana da wannan damar a hannuna. Ki wa iyayenki biyayya. Ina da tabbacin insha Allah ba za ki taɓe ba. Allah ya miki albarka. A littafin da ya gabata ma saurare a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Amin mama, insha Allah zan kasance mai muku biyayya a duk turban da kuka ɗaura ni akai. Bari na je na yi wanka, shikenan sai kin fito. Wasa wasa fa yanzu kwata kwatan Mu'awiya ya fita harkan Saima sosai take cikin tashin hankali. Ita duk a tunaninta ba zai iya juya mata baya. Tana tunanin soyayyar da yake mata zai sa ya mata halacci ya kasance da ita a kowane irin hali take ciki. Sai dai kash ta samu saɓanin tunaninta, ta shiga uku, shi ma da yake son ta tamkar zai mutu ya guje ta, to waye kuma zai so ta? Lallai tana cikin tsaka mai wuyar fita. Duk wanda ma iyayenta suka san ma wannan abun ta shiga uku, duk ranar da suka fahimta tabbas ba za ta taɓa ƙyale Ishak da farin cikinsa ba. Dole shi ma sai ta ɗanɗana masa baƙin ciki, wai har aure ma zai da wannan yarinya 'yar talaka wanda ma yake tsanar su. Maganar Rashida ne ya faɗo mata a cikin ranta inda take ce mata, ke ma baki tsira da abin da ya min ba, wata rana ke ma yana kanki. Ko dai yarinyar nan asiri ta yi ta shiga ta tsakana da shi domin dai ya aure ta. ‘Ya'yan talakawan nan fa babu abin da ba za su iya aikatawa ba akan ɗan mai kuɗi. Saima ta jima cikin wannan yanayin tana tunani da tashin hankali a halin da take ciki. Yayin da shi Mu'awiya a wajensa ba wai ya manta da ita ba ne, har ma yanzu tana nan makale a cikin zuciyarsa, sai dai fa zuciyarsa ta sa ta kasa natsuwa da ya aure ta, domin dai kuwa ya san dole zarginta zai kasance yana yi a kowane lokaci. Dole zai kasance yana zarginta a kowane lokaci. Hakan ne yasa ya yanke wa kansa shawaran cewa ya rabu da ita kawai don ya danne zuciyarsa. Sai dai fa har yanzu zuciyarsa bata daina tunaninta ba. Dole zai haƙura da ita ne, gaskiya ba zai iya auren fasika ba, ko don ma tarbiyyar yaransa da zai haifa. Haka rayuwar tasu ta kasance, kowa yana cikin fargaba da tunanin ɗan uwansa. Lokaci sai tafiya yake, yayin da lokacin aurenmu sai ƙaratowa yake ni da Ishak. Duk wani zuwan da Ishak zai yi gidanmu bana taɓa sauraron sa. Zan fita sai dai fa kuma na dinga gaya masa baƙaƙen maganganu kenan. Wai dan ma duk yayi zuciya ya ce ya fasa aure na, amma kamar wanda nake busa masa sarewa a kunnensa. Hakan ne yasa na saduda na sadaukar da wannan aure sai an yi shi. Cikin gidanmu ma shirye-shirye suke yi babu kama kafan yaro. Tun da dama biki biyu za a haɗa ni da Zuhura. Mahaifina ya bayar da kuɗin seti na 200,000. Dama kuma akwai kuɗi da muka ɓoye a bank. Da shi da sadakina da kuma kuɗin na gani ina so aka haɗa aka yi seti. Sauran kayan kicin kuma wannan kuɗin da Ishak ya bani na gyaran jiki da shi aka siya min. Mamanmu kuma tuni ma ta sani a gaba da gyaran jiki tare da shaye-shayen magungunan mata na gargajiya wanda ni san ma ba da san raina ake min ba. Mahaifin Ishak da kansa ya kira baba ya ce zai turo ɗan uwansa Alhaji Ibrahim da Ishak su zo a yi gwajin sikila da kuma HIV. Shi ma baba ya nemi waliyina na aje a yi gwajin ranar Litinin. Haka kuwa baba ya sanar da ni ya ce na shirya za mu tafi gwaji tare da kawo Abdu. Ganin uban 'yan kiran Ganin uban 'yan kira tun ɗazun ka sa ni a gaba da kira, ka hana ni sukuni, ka hana wayata sukuni, to gani kwaɗo da ni. Cewar Kabir da ke ƙoƙarin zama bisa kujerar da ke bedroom ɗin Ishak. Murmushi Ishak ya yana duban Kabir ɗin ya ce, kai malam, wai ka ma manta na ce maka yau za mu tafi gwajin nan ne? Ka san Allah, Allah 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 nake mu je na ga fuskar sarauniyata. Wallahi Kabir ina son Rashida fiye da yadda nake son kaina. Tabbas ta sanja min rayuwata. Ina son ta, soyayya ta gaskiya ce, zan iya kaucewa duk wani abun da ranta baya so zan bar shi. Duniya ta ce ita, farin cikin rayuwata ce ita, muradin zuciyata ce ita. Idan na rasa ta ban sanya rayuwata za ta kasance ba. Na san dai Ko ban mutu ba zan nakasa na ƙarasa rayuwata cikin jinya. Tun jiya nake jin gabana yana faɗuwa, ban san ma me yake shirin faruwa da ni ba. Murmushi Kabir ya yi tare da cewa, ba za ka taɓa rasa ta ba abokina, domin dai ko kwana 7 kawai ya rage ma ta zama ma mallakar ka. Mallakar ka insha Allah za ku kasance ne cikin farin ciki har ƙarshen rayuwarku. Allah ya sa abokina, yanzu ne hospital ma ka zaɓa mana, don na san ma daɗin mu auya ma yana can yana jiran zuwan mu. Su ma kuma suna jira su ji wani hospital za mu je domin dai mu haɗu da su a can. Ajiyan zuciya Kabir ɗin ya sauke tare da cewa, SSS Special Hospital ina ga yafi, domin dai suna aikin su bisa tsari da kuma sanin aiki. Ok, to mu je. Su ma bara na kira su na sanar da su sai mu haɗu a can kawai. Ok, to mu je. To ango na Rashida. Dariya Ishak yayi tare da miƙewa suka fice. A falo suka haɗu da Momi ita da jama'arta da suka fara zuwa. Anti Harira da Anti Sajida sallama suka yi wa Momi. Anti Harira sai famar tsokanarsa take kasancewar ta abokiyar wasansa. Murmushi kawai yayi sannan suka fice. Baba ya kira ya sanar da shi asibitin da za su je, sannan ma suka shige suka je gidan Alhaji Ibrahim bisa mamakin Ishak har da Muawiya wai za a tafi. Shiru kawai yayi ba tare da ya ce komai ba. Suka suka tafi. Sun samu ma har mun iso muna zaune yayin da fuskata take haɗe kamar ma wacce zan danna kuka. Shikenan wannan aure ya tabbata tunda dai har gwaji za a yi mana. Alhaji Ibrahim da Kawo Abdu ne ma suka gaisa, ni kuma cikin mutuntawa na gaishe da Alhaji Ibrahim din. Kafin nan Ishak suka gaisa da baba. Sai famar hararan Ishak nake. Shi kuwa murmushi kawai yake min. Ba mu wani jima ba da zuwa muka shiga ɗakin gwajin na sikila aka fara, sannan aka yi mana na HIV. Dukkanin mu muna nan zaune ofis ɗin doctor muna jiran result. Yayin da Ishak sai famar satar kallo na yake yana sakin murmushi. Ni kuwa sai dai na sunkuyar da kaina kawai ƙasa. Mu'awiya kuwa sai zancen su suke da Kabir suna famar dariya. Kusa da ni Ishak ya dawo yana sakin murmushi a hankali dab da kunnen sa ya furta. Amarya, kin sha kamshi fa. Annurin Ishak, kin ga ko yanda kike haskawa? Menene sirrin dan Allah? Hararansa na yi ba tare da na ce masa komai ba. Ta ƙasan idona kuma ina satar kallonsa domin dai ko shigar da ya yi matuƙar kyau. Ishak zai sake yi mata magana kenan doctor ya shigo, zama yayi ga baki ɗayan mu hankalin mu ya koma kan shi. Shiru doctor yayi ya kasa magana tare da ajiye takardar sakamakon gwajin da yayi. Daɗin Muawiya ne ya ce, ya dai doctor, ka zo ka zauna ka shiru haka kawai, ko me ke faruwa? Muna jira. A jiyan zuciya doctor ya sauke tare da ɗago result na sikila ya miƙa Alhaji Ibrahim ya ce, Alhaji, ga wannan result ɗin su ne na sikila. Normal suke, babu wanda yake da matsalar sikila kuma. Jininsu ba AAS ba ne. So ba sa da matsalar sikila. Sai kuma result ɗinsu na HIV. Kun san dai shi cuta ba mutuwa ba ce. Sannan kuma ba dole sai ta hanyar jima'i ake ɗaukar wannan cuta ba. Ana ɗaukar ta ta hanyoyi daban-daban. Misali ta hanyar reza da kuma haɗuwar jini dai. Sannan kuma ita wannan cutar duk wanda ya kasance yana bin ƙa'idojinta ya kuma kasance yana shan maganinsa kullum, to fa ba ma lallai ba ne. Ishak ne ya dakatar da doctor ɗin da cewa, ya isa ka doctor, please ka sanar da mu result ɗinmu kawai, ba ma son ma dogon zancen ka. Doctor girgiza kansa ya cike da al'ajabi ya miƙo result ɗin tare da cewa, Ishak, kai baka da cutar HIV, amma sorry to say ita Rashida tana ɗauke da wannan ƙwayar cuta ta HIV. Bara uba a wasu A matuƙar razani Ishak ya tashi tsaye yayin da nake zaune ko gezau ban yi ba, domin dai kuwa kallon mahaukaci nake bin doctor da shi. Ta ma zan samu HIV idan ma ban da rainin wayo irin na likita? Ko da yake ya ce ana ɗauka ba dole sai ta jima'i ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai na furta. Kabir shi ma a matuƙar razane yake bin doctor ɗin da kallo, haka Kawo Abdu shi ma Mu'awiya kallon doctor yake. Ishak murmushi tare da cewa, ƙarya kake doctor, gwajin ka ya baka ƙarya, babu ta yadda za a ce kamilar yarinya wacce ta riƙe mutuncin kanta a ce tana ɗauke da wannan cutar, wallahi ƙarya kake. Ya ƙarasa magana yana watsawa doctor ɗin result ɗin tare da sunkuyawa gabana ya ce, karki yadda, karki yadda, karki ɗaga hankalinki akan wannan maganar banzar da yake yi, na san ƙarya result ɗinsa ya faɗa musu. Na shaide ki ba za ki taɓa aikata zina ba, ki tashi mu tafi. Shiru ne na kasa magana ko da motsi ma na gagara. Gumi ne kawai yake yanko min, muryar doctor ne na ji ta doki dodon kunne na. Tabbas tana ɗauke da wannan cutar, kuma kowane asibiti kuka je result ɗin da za ku samu daidai yake da wannan. Me riba ta idan har ma na mata sharri? Iya gaskiya ta na faɗa muku, kuna iya zuwa wani asibitin ku sake sabon gwajin. Ishak zai yi magana Alhaji Ibrahim ya dakatar da shi tare da cewa, kar ka ce komai, ku tashi kawai mu je wani asibitin domin tabbatarwa, kar kowa ma ya ɗaga hankalinsa, mu je tukunna. Tirƙa shi, wannan shine ake kira barkono ya haɗu da wuta. Shin menene ma gaskiyar wannan lamari? Da gaske ne kan tana ɗauke da wannan cuta ko kuma a ƙarya ne ake mata? Tashin hankali.
Tashi ga baki ɗayansu suka yi, amma ni na gagara tashi ga baki ɗaya, jikina ya yi wani nauyi yayin da zuciyata take wani irin mugun tsinkewa. Ishak cike da rarrashi ya ƙara sunkuyawa a gabana ya ce, "Please ki tashi mu tafi, ki kwantar da hankalinki, kar ki yadda ma da ƙaryar wannan likita, please farin ciki na, kar ki ɗaga min hankalinki, kin ji ko, please." Da ƙyar na ɗago kaina na kalli Ishak, domin dai ko shi kansa a cikin tashin hankali yake. Kawai dai yana daurewa ne kawai dai maganan kanta gagara ta yi, sai dai ido kawai da nake bin su da shi. Tausayi ya bani ganin yadda ya biya damu sosai. Sai yanzu ma na ƙara tabbatar da cewa son gaskiya Ishak ɗin yake min, ba yaudara ta ba. Kaina na ƙara mayarwa ƙasa. Kabir ne ma ya matso shi da Mu'awiya. Kabir ya ce, "Ki tashi Rashida mu je, babu cutar da take jikinki. Kawai dai ina ga na'urar gwajin nasu ne take da matsala. Ki tashi da ƙwarin gwiwar ki mu je wani asibitin, na tabbatar da za mu samu good result." Mu'awiya shi ma cike da tausayi na sun koya tare da cewa, "Idan ma har kin yarda da kanki, to ki cire tsoro ko damuwa a cikin ranki, ki zo mu je wani asibitin domin tabbatar da gaskiyar waɗannan magana, kar ki damu. Ni ma ina da ƙwarin gwiwar cewa lafiyar ki lau." Da sauri Ishaq ya ɗago kansa yana duban Mu'awiya, duba na mamaki, wai Mu'awiya ne yake rarrashi na abin da yake so. Muryar Kawu Abdu na ji ya ce, "Tashi mu tafi 'yata, ni na san ma ba da wani ciwo, tashin ki. Tashi kin ji, kar ki ɗaga wa kanki hankali." Da ƙyar da na miƙe cikin mutuwar jiki muka fita daga ofis ɗin doctor ɗin. Kowa ya yi shiru da abin da yake sakawa a cikin zuciyarsa. Kowa ya shiga mota. Kawu Abdu ne ya ce, "Yanzu kuma wani asibitin za mu tafi?" Ni jikina duk ya biya ya sanyi da wannan lamarin, ina cikin tashin hankali matuƙa. Kabir ne ya tsundum ya ce, "A'a kawu, kar ka ɗaga hankalinka, insha Allah babu wata matsala, domin dai ko babu ta yadda ma za a ci Rashida kamilar mace tana ɗauke da wannan ciwon. Yanzu abin da za a yi, mu je Sunna Hospital mu yi gwajin a can, insha Allah su ba sa da matsalar kayan aiki." Duk abin da ake yi Ishak hankalinsa yana kaina sosai, damuwar da na shiga ta sa shi cikin tashin hankali. Alhaji Ibrahim ne ya ce, "Okay, ba damuwa, mu je Sunna ɗin, Allah ya sa mu dace." Da amun haka amsa, sannan Kabir ya ce lallai su Kawu Abdu da ni mu hau motar mu mu je a cikinsa, shi da Ishak za su hau a daidaita su same mu. Allah mai iko, haka muka shige Sunna, mun ci sa'a dai babu wani layi muka shiga. Still dai amsar da wancan likitan ya ba mu shi ma wannan shi ya ba mu. Wasu hawaye ne masu zafin gaske suka zubo min daga tsayen da nake na silale ƙasa, hawaye na ci gaba da zubo min. Kowa da ke wajen sai da ya girgiza da Alhaji Ibrahim zuciyarsa ta fara yadda da cewa lallai ina da wannan cuta. Ishak ya gagara magana, sai bin doctor yake da wani irin kallo mai wuyar fassarawa. Kawu Abdu ma sosai ya shiga cikin tashin hankali da ruɗani. Allah ne kaɗai ya san halin da muke ciki. Alhaji Ibrahim ne ya ce, "To Ishak, ka ji ko? Ka ji dai da kunninka abin da wancan likitan ya ce, wannan ma shi ya ce. Don haka wannan maganar gaskiya, yarinyar nan tana ɗauke da wannan cuta, don haka ma ka shige mu tafi gida kawai." Girgiza kansa Ishak ya yi kamar ma wani ƙadangare, da ƙyar da ya fisgo magana daga bakinsa ya ce, "Har yanzu zuciyata bata amince da wannan maganar ba. Daɗin Mu'awiya, ban yadda ba, na yi imanin babu wannan cuta a jikinta. Mu ƙara zuwa wani asibitin, wallahi bata da shi. Please kar ku yi magaggawan yanke hukunci, kar ku yadda da ƙaryar wannan likitan, mu sake jarraba wani asibitin." Cikin tsawa Alhaji Ibrahim ya ce, "Mahaukaci, mahaukacin ina ne kai Ishak? Idan ma wancan likitan ya maka ƙarya, shi ma wannan ɗin ƙarya zai maka? Me yasa ma ba za ka tuhumi ita wannan munafukar ba? Ta sanar da kai ma inda ta kwaso wannan cutar. Gidan ku ɗaya ne da ita ko tare kuke, bare ma ka san tsiyar da take aikatawa a ɓoye? Wato kai soyayya ta makantar da kai ko? Ta hana ka ma fuskantar gaskiya. Ta mai da kai mahaukaci ko? To babu inda zani daga nan sai gidanku, kuma ka shige mu tafi. Na yadda ni mahaukaci ne, in dai akan Rashida ne, kuma mene ko ma menene a kira ni shi. Ba zan taɓa yadda da cewa tana ɗauke da wannan cutar ba, domin dai kuwa ƙarya ce na ƙarya ce. Na zauna da ita tun kafin ma na sota. Na san wace ce ita. Mace ce mai tsananin kamun kai da sanin ya kamata. Ita ba ta kula wani namiji ba ma, ba ta kula wani namiji ma, balle ma kuma ta samu wannan cutar. Ko sanda muke tsakanin gaba ma ni da ita, na daɗe ina bibiyar rayuwarta domin dai na samu wani aibun wanda zan tozarta ta da shi. Ban samu ba, sai ma kyawawan halayyarta da na samu. Ka faɗa min, mace ma da aka same ta da waɗannan kyawawan halayya, ta ina ma zan samu wannan mugun ciwon? Ta ina za ta samu wannan mugun ciwon? Ƙarya ne, babu wannan cutar a jikinta. Lallai Ishak, har yanzu kai yaro ne. Na ga alama fa fuskarka ba za ta fuskanci wannan al'amari ba. Mu je ko asibiti 10 ne mu je. Ai dai ita gaskiya ɗaya ce ko? Daga ƙinta kuma fa sai ɓata.
Kawo Abdu sosai jikinsa ya yi sanyi, ransa kuma ya sosu da maganganun Alhaji Ibrahim, sai dai fa bai tanka masa ba kasancewarsa mutum marasan hayaniya. Ɗaukar result ɗin duka Alhaji Ibrahim ya yi muka fice. Wannan karon mun je asibiti kusan shida, duk amsar ɗaya ce, ina ɗauke da ƙwayar cutar HIV. A medical hospital shine ƙarshen asibitin da muka je, shi ma na amsar dai ɗaya ce. Ishak wani irin mugun tashin hankali ya shiga tare da sulalewa ya zauna a ƙasa. Tabbas yana bina da wani irin kallo yayin da ni ma nake jingine jikin kangon ɗakin. Hawaye na tsiyaya saman idanuwa na sosai nake cikin tashin hankali da damuwa. Kawo Abdu ma duba na yake mai cike da tsana da kuma alamomin tambayoyi a kaina. Alhaji Ibrahim murmushi ya cike da ba'a ya ce, akwai kuma wani asibitin da za mu je ne kuma bayan ga waɗannan? Eh? Shiru ga baki ɗaya ofis ɗin ya ɗauka, babu wanda ya magana. Sai kawo Abdu ne ma ya ƙaraso gabana tare da jan hannuna da ƙarfi ya fisge ni ba tare da ya yi magana ba. Jana kawai ya yi yayin da Ishaq ya bi mu da kallo ba tare da ya ce wani abu ba, sai hawayen da shi ma yake bin fuskarsa. Har muka fice, Kabir da Muawiya su ma kasa maganar su kai. Sai Kabir ya zo dab da kafaɗar Ishaq ya ce, kai haƙuri abokina, ka kwantar da hankalinka, mu je gida sai mu san yadda za mu biyo lamarin, insha Allah komai zai sauƙaƙa. Hawayensa Ishaq ya saka ya sa hannuwa yana gogewa tare da juya ya fice. Cikin sauri Muawiyan ya bi mu da kallon tausayi, domin dai kuwa shi ma ya san zafin soyayya, musamman ma idan ta zo maka tare da ƙalubale. Dukkaninsu bayan Ishaq suka bi. A cikin mota suka same shi ya kifa kansa, babu wanda ya ce masa komai. Motar kawai Kabir ya ja suka bar wajen. Mu kuwa muna shiga cikin gidan, kawo Abdu ya sake min hannuna da ɓacin rai. Baba da ke waje ne ya biyo mu ganin yanayin da kawo Abdun ya shigo da mu. A rumfar Inna ya tsaya ya shiru. Mu da muke zaune muna gyaran shinkafa muka ga shigowarsu cikin tashin hankali, shi kuma kawo Abdu ransa a ɓace, ita kuma Rashida tana zubar da hawaye. Ya sa su mama da Inna Salma tashi suka nufi rumfar Hajiya. Baba ne ya ce, lafiya ko Abdu, me yake faruwa? Kawo Abdu nuna ni da yatsa ya ce, gatan nan, ka tambayi ‘yarka ta faɗa maka abin da yake faruwa da bakinta. Duba na babanmu ya yi tare da cewa, Rashida, me yake faruwa? Cewa suka yi sun fasa auren ne? Eh? Na tambaye ku, cewa suka yi sun fasa auren ne? Shiru na yi ba tare da na bashi amsa ba, sai famar kuka kawai da nake, domin dai ko bana da bakin da zan iya yin magana a daidai wannan lokaci. Cike da tsaguwa mamanmu ta ce, wai me ke faruwa ne kam? Ku sanar da mu mana, ya za ku bar mu cikin tashin hankali? Dan ka sanar da mu ma me yake faruwa. ‘Yarku tana ɗauke da cutar HIV. Sai ku bincike ta ina ta samo shi. Cikin razana da ja da baya mamanmu ta ce, me? HIV? Da gaske kuke ko kuma wasa? Anya ko wannan maganar gaskiya ce? Kai ina, ba zai yiwu ba, ƙarya ne. Na san tarbiyyar da na ma ƴat. Hajiya ce ta katse ta cikin tsawa ta ce, rufe min baki dalla, munafukar banza, munafukar wofi. Ba ke ce mai ɗaure mata gindi ta je ta yi karuwanci ba? Ko ba nan ake zuwa a kawo report cewa tana bin ɗakin samari ba? Ban sanar da kai ba, kai Rabiu, ka shashantar da zancen, ka maida ni shashasha wacce ma take muku sharri. To ai gashi nan yanzu result ɗin ya fito ko? Eh, sakamako ya zo muku mai kyau. Inna Salmu wani irin farin ciki ne ta ji a cikin ranta ya ratsa ta. Dama neman sanadin da zai wargaza wannan aure take. Kuma alhamdulillah ta samu. Ji take kamar mata watsa guda a cikin gidan. Baba kuwa bi na kawai yake da wani irin kallo kafin nan ya matso dab da ni cike da tashin hankali ya fara magana. HIV Rashida, sakamakon da zaki bani kenan duk tarbiyyar da na baki? Ki faɗa min menene na rage ki da shi a duk talaucin da nake fama da shi. Nakan yi ƙoƙari wajen ganin na sauke nauyin da yake kaina, ban taɓa barin ku kun kwana da yunwa ba. Haka kuma nakan iya bakin ƙoƙarina wajen kula da tarbiyyar ku. Shine zaki saka min da wannan mugun baƙin fentin? Ki sa al'umma su zarge ni, wasu ma su ce mu ne muke saka ki domin dai ki nemo mana abin da za mu ci. Kin cuce ni Rashida, kin cuce ni, kin zubar min da mutunci na, ba zan ma taɓa yafe miki ba. Ya ƙarasa magana yana sakin kuka mai cin rai. Ni ma kukan na sa ba tare da na yi magana ba. Ita ma mamanmu kukan take tana cewa, ki faɗa min Rashida, yaushe kika kauce daga tarbiyyar da na baki, yaushe ma kika fara zina ban sani ba. Ki faɗa min yaushe ne ma kika fara karuwanci, ki faɗa min. Na ta ƙarasa maganar cikin tsawa. Saurin ɗagowa ne na kalli mamanmu jinta ta ambace ni da karuwa, sunan da ban taɓa tunanin ma zai fito ma daga bakin mahaifiyata ba. Sautin kukana ne ya ƙaru ba tare da na iya magana ba. Cikin tsawa ta ce min, magana nake, ba za ki bani amsa ba ne? Don ubanki munafuka. Shirun da ya still ne, babu wata amsar da suka samu a wajena, domin dai kuwa na san a yanzu babu wani abun da zan faɗa musu su yadda da ni. Hakan ne yasa na kasa ba su amsa, ganin dai da mamanmu ta yi bana da niyyar ba ta amsa yasa ta dukan bakina da ƙarfi sai da ya ɗan kumbura.
Shirunki ya tabbatar da cewa tabbas kina ɗauke da wannan cutar. Lallai biri yayi kama da mutum. Ban ga laifin mahaifinki ba, dan ma ya miki Allah ya isa, domin dai kuwa ni ma yanzu na ja miki tawa Allah ya isa, domin dai kuwa kin cuce mu. Kin ɓata mana zuriya, Allah sai ya isar mana. Kin sa har ana zargina cewa ni ce na ɗaure miki gindi kike iskanci. Alhalin ma bana da saka hannu a cikin lalacewarki. Allah ya isa, kin cuce ni Rashida, kin ɓata min sunan zuri'a, kin goga wa ƙannenki baƙin fentin da ba zai taɓa gogewa ba. Bana son ganin ki, na tsane ki, na tsane ki. Murmushi mai ciwo Hajiya ta yi tare da cewa ba iya ƙannenta ta cuta ba, har da zuri'ar mu ta shafa musu. Haƙuri za mu yanzu mu ji hukuncin da iyayen wannan yaro za su ɗauka idan sun amince. Idan sun amince da ya aure ta a haka shikenan asiri ya rufu. Inda matsalar take shine idan iyayensa suka ƙi amincewa da maganar a wannan aure. Kin cuce mu Rashida, kin sabauta mana zuriya, kin kashe wa 'ya'yan baya kasuwa, kin cutar da su. Inna Salma ce ta ce, dama ai na faɗa tana yawon banza aka zata sharri na mata. To gashi dai magana ta ta tabbata. Tun farkon da kun saurari magana ta da ba a kawo haka ba. Da tuni ma an yi wa tufkar hanci. Aikin gama kuma ya riga ya gama, sai dai fa Allah ya kawo sassaucin. Hajiya ce ta ce, ƙwarai kuwa Salamatu, kin yi gaskiya, tabbas kin faɗa. Muka yi kunnen uwar shegu da ke. Yanzu ga mu cikin tsaka mai wuyar fita. Baba da Kawu Abdu ficewa suka yi waje suke tare da ɓacin rai. Haka kowa ya watse ya bar ni tsaye. Inna Salma matsowa ta kusa da ni tare da cewa, oh, amma dai wallahi an yi asara, an tambaɗar da rayuwa. Duk wannan tarbiyya da iyayen naki suka baki, tsarabar da kika ba su kenan cutar ƙanjamau. To, an ji. Amma kan an yi asarar rayuwa kai. Kaina na ƙasa ban ɗago ba, ina ci gaba da kukan takaici da kuma baƙin ciki, domin dai kuwa ni kaina ina cikin ruɗani. Shin ina da cutar ne ko bana da ita? Tunda dai na ji likita ya ce ba dole sai ta ma jima'i ake ɗaukarsa ba. Tunda na ji wannan magana shikenan sai na saduda. Sulalewa ƙasa na yi na zauna ina ƙara sakin wani sabon kuka mai cin zuciya. Can kuwa su Ishak isarsu cikin gidan nasu waje ya samu ya zauna tare da dafe kansa, yana jin yana wani sara masa tare da wani mugun nauyi da kan yayi masa kamar ma zai faɗi ƙasa. Dadin Mu'awiya ne ya zauna kusa da daɗin Ishak tare da buga tagumi ya shiru. Gabaki ɗayansu ido suka tsura musu. Har suka bir da Mu'awiya da suke tsaye su ma sun yi shiru. Girani da dawowarta yanzu ne ta ce, wai lafiya kuwa kun zo kun tsaya mana a kayi kun yi zugum-zugum kamar ma wanda aka muku mutuwa? Ku sanar da mu menene yake faruwa. Girgiza kansa daɗin Mu'awiya ya cike da alhini ya ce, matsala aka samu a wajen gwajin nan fa, domin dai kuwa yarinyar tana ɗauke da cutar HIV. Runsa idonsa Ishak ɗin yayi, domin dai kuwa yana mugun jin zafin kiran da ake cewa Habibtinsa tana ɗauke da wannan ƙazamin ciwo. Yayin da gabaki ɗaya ɗakin ya ɗauki salati, Granny cikin sallallame ta ce, alhamdulillah, Allah abun godiya, lalle Allah ya taimake ka yaron nan. Rabon ba za ka sha wahala ba. Ku ji min ja'irar yarinya dai, wato da so ta yi mata ta kar mana kai. Wai to kai Ishaku, daɗin baka san yarinyar yar bariki ba ne, har ma kuka ƙalla alaƙar aure za ta cuce ka a banza. Ɗago jajayen idanuwansa Ishak ya yi tare da kallon Granny kafin ya fara magana cikin ƙarfin hali. Ba yar bariki ba ne yarinya. Yarinya ce mai biyayya da kuma tarbiyya kamar ɗa, kamar kowane ɗa. Na rasa ma ya aka yi ƙaddara ma ta faɗa mata. Har yanzu zuciyata ta kasa amincewa da tana ɗauke da wannan cutar. Duk da likitoci da dama ma ne suka tabbatar mana da hakan, amma zuciyata ta kasa natsuwa. Dadin Mu'awiya, Granny, Momi, ni Ishak na yadda zan aure Rashida da wannan cutar, domin dai kuwa ita cutar ai ba mutuwa ba ce, cuta ce da take da sauƙin sha'ani idan ma har an bi ka'idojinta. Yardar ku kawai dai nake nema, ku amince min na yi jihadi na auri wannan baiwar Allah. Na tabbata ko tana da wannan cutar to bata same ta ta hanyar zina ba, sai dai fa ta wani hanyar, domin dai kuwa yarinya ce natsatsiya kamila. Ina son ta kuma ina tsananin son ta. Murmushin takaici daɗi yayi tare da cewa, lallai Ishak har yanzu ma akwai yarinta a cikin lamarinka. Yanzu kai idan ma an barka sai ka auri wannan yarinyar? Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ka aure ta ba Ishak.
Saboda kai kana da lafiya, ita kuma ba ta da lafiya. Ba zan zarge ta da zina ba, saboda ba dole sai ta wannan hanyar ake samun HIV ba. Sai dai fa abin da zan shaida maka shine babu aure tsakaninka da wannan yarinyar. Na soke ta, ka je ka nemo lafiyayyar yarinya ka kawo, zan aura maka ita, amma ban da wannan kam. Cike da rufu da ruɗu Ishak ya ce wa Daddy, "Please kar ka haramta aure tsakanina da ita, wallahi ina son ta. Rasa ta tamkar rasa rayuwata. Daddy, kar ka zamo ɗaya daga cikin wanda zai bada gudumawa wajen tarwatsewar rayuwata. Please Daddy, ku banni na auri farin ciki na, domin dai kuwa ita ce farin ciki na, kuma ita cuta ba ai ba mutuwa ba ce." Ko kafin Daddy ya magana ma Mommy ta riga shi cewa, "A ba a yarda ba, sakare wanda ma bai san ciwon kansa ba. Wato kai ga shashasha ko? Sai mu mu barka ka auri tambaɗaɗɗiyar yarinya wacce ma ta je ta kwaso cuta can wajen tsiyarta, ka aure ta, ta shafa maka mugun ciwo saboda mu ma mu rasa ka. Shikenan ko? Saboda mu ma ba ma da hankali. Wallahi Ishak, ba za ka auri yarinyar nan ba. Ka ji na rantse maka, babu kai babu ita. Ka cire ta ma a ranka tun wuri-wuri, tun kafin ma lokaci ya ƙure maka." Hawaye ne ya ziraro daga idon Ishak cike da tausayin kansa, domin dai kuwa shi kaɗai ne ya san ma irin mugun halin da yake ciki, ya san rayuwarsa tana cikin babban hatsari muddin ma ya rasa ta. Kasa magana ya sai ma dafe kansa da ya ci gaba da kukan zuci. Daddyn Mu'awiya ne ya ce, "Ishak, babu kai babu wannan yarinya har abada, domin dai ko babu yadda za a yi a ɗauki mutum mara lafiya a ba mai lafiya, ba zai taɓa yiwuwa ba, domin dai kuwa haram ne ko a cikin musulunci. Don haka ma ka shiga hankalinka ka san ma me kake. Kaf cikin mu babu wanda zai yarje maka ka auri wannan yarinyar, ballantana har kai tunanin samun sassauci." Kabir cike da tausayin abokin nasa yake kallon sa. Haka Muawiya, shi kanshi Muawiya ya tausaya wa Ishak duk da dai tsananin gabar da ke tsakanin su. Amma ji yake da yana da halin da zai taimaka wa Ishak ya auri wannan yarinya, wallahi da ya taimaka masa. Tabbas soyayya mugun abu ce idan ma har kai rashin dace. Kabir ma runtse idanuwansa yana jin tausayin abokin nashi, musamman ma idan ya tuno da yadda yake son yarinyar kamar zai yi hauka a kanta. Fatan sauƙi yayi wa abokin nashi, domin dai kuwa baya da hanyar da zai taimaka masa. Granny kuwa sababi ta dinga yi tare da aibata Rashida, tana zaginta da tsine mata duk abin da suke. Ishak shiru kawai yayi yana sauraron su. Sai da suka gama sannan ya ɗago kansa yana fara magana kamar haka. "Na ji dukkaninku kun hana ni aurenta. Amma bari na yi muku wani misali, dukkaninku kuna da 'ya'ya mata ko? Yanzu a ce 'yarku ita ce take ɗauke da wannan cutar, shin za ku ji daɗi idan aka hana auri 'yarku? Ku yi wa kanku hisabi, domin dai kuma iyaye ne." Murmushi Daddy ya yi tare da bashi amsa da cewa, "Ba zan jawo shi ba, dan ma an hana ya auri ‘yata, saboda ba zan ɗauki ‘yata mai ciwo na ba wa lafiyayyen mutum ba. Idan ma na yaka to tabbas na yi zalunci. Zan haƙura na jira mai ciwo irin nata wanda ƙarfin ciwon su ya zo daidai ta aura. Amma dai ba zan ɗauka na ba wa lafiyayyen mutum ba. Don haka na amsa maka wannan tambayar ka. Ka tashi ka shige ka bani waje na daina kallon ka kafin ka tunzura ni na ɓata maka rai yanzu." Ishak bai ce komai ba, ya tashi ya haura sama bedroom ɗinsa ya shiga cikin tashin hankali. Mommy tsaki ta ja tare da cewa, "Haka kawai ɗana guda ɗaya namiji za a cuce ni a yaɓa masa muguwar cuta? Shegu azzalumai sun san ‘yarsu tambaɗaɗɗiya ce, amma kuma." Ɗaga mata hannu Daddy ya yi tare da cewa, "Kar na ƙara jin maganar nan a bakinki, maganar ya kasance ta wuce. Aure ne na ce babu shi, don haka a bar maganar ma ba ta da amfani." Shiru Mommy ta yi, bata sake magana ba. Granny ma bedroom ɗinta ta wuce ba tare da ta ce komai ba. Su ma su Daddy ficewa waje suka yi har Mu'awiya. Kabir ne ma ya bi abokin nashi bedroom ɗinsa. Ishak ko da ya shige bedroom ɗinsa, faɗawa ya yi tare da sakin kuka mai sauti yana cewa, "Na rasa ma yadda zan yi su yadda na aure ta. Ke ce farin ciki na Rashida, ke ce mafarki na. Me yasa soyayyar mu ta zo mana da ƙalubale? Har yanzu zuciyata ta kasa aminta da wannan cuta da ake kira kina da shi. Ta wani ɓangare kuwa zuciyata tana ce min kina da shi. Ta yaya ma zan fahimci gaskiya? Ta yaya ma ba zan iya rayuwa? Ta yaya ma ba zan iya rayuwa babu ke ba? Domin dai ke ce numfashina. Babu kuma ta yadda ma rayuwata za ta kasance idan ma babu numfashi. Ina ga fa mutuwa ce kawai zan yi. Mutuwa ce ta zo min sanadiyar soyayyarki. Allah, kai ne ka halicci zuciyata, kuma kai ne kake da ikon sarrafa zuciyata. Allah, Allah, ina roƙonka don alfarmarka da alfarman annabinka. Allah ka dafa min. Allah ka dafa min akan abin da nake so.
Na faɗa santa a cikin zuciyata ya zama saƙo ne. So ne. Allah kana kallo, ita kaɗai na bawa soyayyata. Allah ka dafa mana, ka kawo mana sauƙi cikin lamuran soyayyarmu. Allah kai ne ka jarabce ni da soyayyar wannan baiwar taka. Allah kar ka ɗaura min abin da ba zan iya ba. Allah ka tausaya min, ka kawo mana ɗauki cikin wannan hali da muke ciki. Ya Allah muna roƙonka. Kamar kuma wanda aka tsikare shi ya ɗauki wayarsa tare da tura mata text kamar haka. Rayuwata ba za ta kasance cikin farin ciki ba muddin babu ke a ciki. So ne asalin kowa, so ne ribar kowa, so ne muradin kowa, so ne yake kau da adawa, yake kau da ƙiyayya, ya dawo da ita ƙauna kamar dai yadda ya kasance tsakaninmu da ke. Yanzu kin kasance ke ce kaɗai numfashina, ke ce amintacciya. Ahali dubu, ke gwana ce mai halin burgewa, kuma kin fito daga dangin mutane na gari. Kowa ya kalle ki ya san kina da kyawun tarbiyya da kyan asali da kuma kyakkyawan iyaye masu tarbiyya. Sai dai fa ina shiga cikin ruɗanin wannan cuta da kike ɗauke da shi. A iya sani na ke kamilar mace ce mai taka tsantsan da mutuncinta. Shin me ya faru? Menene asalin abin da ya faru? Sending ɗin text ɗin yayi, still da hawaye yana gudu saman fuskarsa. Kabir ne ma ya shigo daidai wannan lokaci, ya zauna kusa da Isha, fuskarsa cike da tausayin abokin nashi, ya dafa shi tare da cewa kowace soyayya da irin tata ƙalubalen, sai dai fa ku taku soyayya ta zo muku ne da babban ƙalubale wanda mawuyacin abu ne soyayyar ku ta kai ku ga aure. Ishak, iyayenka ba sa da laifi don sun hana ka aure tsakaninka da ita, saboda babu ta yadda za su amince ka auri mai wannan cutar. Amma mu ci gaba da addu'a, insha Allah Ubangiji zai kawo mana sauƙin wannan lamari. Ni dai yanzu abin da nake so da kai, ka kwantar da hankalinka, mu jira hukuncin Ubangiji. Hankalina ba zai taɓa kwantawa ba Kabir, ba zan iya ba, ba zan iya haƙurin rashin ta ba. Kai shaida ne game da irin soyayyar da nake mata. Wallahi rasa ta tamkar rasa rayuwata ne Kabir. Ta yaya zan iya haƙuri? Za ka iya abokina idan ma har ka saka a zuciyarka kuma ka dage da addu'a. Insha Allah za ka samu sauƙin wannan lamari, domin dai kuwa ina da yaƙinin hakan. Wannan ba abin da zai yiwu ba ne. Kabir, ita ce kawai fa farin cikin rayuwata, don haka ma na roƙe ka ka daina ma bani haƙuri. Ina buƙatar ƙwaƙwalwata ta samu ta huta. Please dan Allah Kabir, ka ƙyale ni in huta ko zan samu natsuwa. Ka fita, ka fita, ka daina shiga cikin lamarin nan, ka bar ni in huta. Daga kafaɗarsa Kabir ya yi tare da tashi ya fice alaman shi kenan. Abun da Isha bai sani ba shine ba a ba wa Rashida waya. Ba a ba wa Rashida wayar ba. A taƙaice saƙon a iska ya tura. Ni kuwa ina nan sai rusar kuka nake cikin damuwa da tashin hankali, yayin da Zura da Inna Salma suka saka ni a gaba da zagi da habaici. Ina nan zaune a barandan mu, ban ma tashi ba sai wajen ƙarfe 11 na dare. Wunin ranar babu wanda ya bani abinci a cikin gidan, tsabar suna jin haushi na. Ni abincin ma ko da sun bani ma ba iya cin sa zan yi ba, domin dai kuwa damuwar da nake ciki ba za ta bar ni na ci abinci ba. Ranar dai da na ga daga ni har Ishak haka muka kwana, babu wanda ya runtsa idanuwansa sai ma kukan da muke zabgawa. Kowashe gari da safe na wanke fuskata tare da shiga ɗakin Hajiya, na ce, "Ina kwana Hajiya?" Harara Hajiya ta zabga min ba tare da ta amsa min gaisuwa ta ba. Wajen baki uku ina gaishe ta amma kamar ma ba da ita nake ba. Hakan ne yasa ni na goge guntun hawayen da ya zubo min, na fice daga ɗakin nata na nufi ɗakin mamanmu. Ita ma bata amsa sallamar da na mata ba, amma hakan bai hana ni ƙarasawa na zauna gefe ba tare da cewa ina kwana mama. Shiru mamanmu ta yi ba tare da ta ko kalle ni ba, ƙara cewa nan ina kwana mama. Tsawa ta daka min wanda ma sai da na tsorata. Tashi ki fice min daga ɗaki don ubanki. Daga yau kar ki kuskura ki ƙara shigo min ɗaki da sunan gaisuwa. Ki kuma daina kirana da uwarki, domin dai kuwa na cire ki daga cikin 'ya'yana. Na tsane ki Rashida, na tsane ki Rashida, tashi ki fice min. Wani matsanancin kuka ne ya zo cike da tsanar wannan duniyar da nake ciki. Ƙunci, takaici. Tashi ne da gudu-gudu na fice daga ɗakin ina matsanancin kuka mai cin rai. Kicibis muka yi da baba a bakin ƙofa zai shigo, da alamun ma tun da ya fita sallan asuba ma bai shigo ba. Sai yanzu ma ina kuka na durƙusa tare da cewa sannu da shigowa baba, an tashi lafiya. Wani kallon banza ya jefa min tare da tankaɗe ni da kafarsa ya shige. Zama ne da bas tare da ɗaura hannuna a kana ce na shiga uku, iyayena sun tsane ni lokaci guda, wayyo wayyo duniya, ina zaki kai ni, wayyo rayuwata tana neman lalacewa. Wani irin girman laifi na yi wa Ubangiji na ya hukunta ni ta haka? Ya Allah na tuba, ka yafe min laifin da na maka. Allah ka daidaita min lamurana.
To duka duka a nan wurin zamu dakata, sai mun haɗa littafi na 22 don jin yadda za ta kasance. Lallai kan yanzu ake yin ta. Kada ku manta fa har yanzu dai muna nan gab da dawowa Duniyar tunanin da Rashida. Na san ko iya nan muka dakata za ku ji cewar ya cancanta ta bar gida, ko in ce ya cancanta ta tsani duniya, amma dai sai dai kawai tunda Musulunci bai yarda da ka kashe kanka ba, ya zamto ka yi asara 10 da 20 kenan, in ji masu iya magana. Matuƙar wani kunci ko wani rashin jin daɗin rayuwa zai saka ka har ka iya ganin kamar duniyar za ka iya barinta ta hanyar da bai dace ba, to ka sani kuncin da ke can ya fi nan nan. Kuma hakan baya daga cikin tsoron Allah, kasancewar shi Allahn da ya jarabce ka da haka ya fi kowa sanin daidai. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu gani muna barin komai a hannunsa kamar yadda ya kasance muna nan a hannunsa ne. Idan mun ji daɗi ne muke manta cewar a hannunsa muke so tare, amma daga lokacin da wahala ta kasance sai muga kamar ya ma juya mana baya. Wato yayin da kowa, kada ka manta, har wanda ya haife ka zai iya juya maka baya, kuma har wanda ya haife ka zai iya yin kuskure, kuma har wanda kake riƙe da shi kowa naka zai tsane ka yayin da bai fahimci menene asalin abu ba. To kun sani wanda ya san gaibu kuma ya san duk abin da yake faruwa kuma yake kaddara mana ga iya adadin numfashin da za mu yi ma, shi ya san gaskiya, kuma shi ne gare shi za mu koma, kuma shi ne mai hisabi, shi ne fa mai hisabin, kuma shi ne zai yi hisabin, kuma shi ne komai da komai. Ha, to ya sani me zai daga hankalinka ko me zai daga hankalinki? Kawai ki rayuwarki tunda kin san ke dai tsakankaninki da shi ba wani matsala, ba shi kenan ba. Zargi ne, dole ne ka zargi kanka daga lokacin da matsalolin suka faru. Daga yayin da kowa ya tsane ka kuma dole ne kai ma karan kanka ka ji ka tsane kanka da kanka, saboda daga lokacin da ake maka soyayya a lokacin ne zaka ji kai ma kana son kanka, kana kallon kamar wani ne. To shi Allah ne ya baka wannan dama, kuma Allah ne ya sa ma mutane wannan son ka. Wallahi a lokacin da Allah ya ga dama zai sauya duk wannan ƙiyayyar da suke maka ya koma soyayya. Hakanan kuma a lokacin da suke son ka zai iya sauyawa ya sa ka kai wani abun da kai ne ka musu laifin da za su tsane ka. Amma mai ikonsa ne fa. Ba ku ga misali ba, kana bacci, wani yana bacci in yana mafarki, yana taɗi, yana soyayya, yana faɗa, yana waye. Amma kan in ka zo ka sami shi yana kwance ba za ka taɓa ganin yana yin wannan abun ba. Saɓanin wani kuma idan har yana mafarki yana faɗa sai ka ji ya naushi gado, ya naushi filo, ya kama wannan yaron guma, duk cikin shauƙin soyayya. In ba ikon Allah ba menene wannan? Me bambancin kana bacci ne yana bacci, ko kina bacci ne tana bacci? Amma ita tana yi sai kiga tana magana a zahiri in kana zanne kusa da ita. Ke kuma ba kya yi. Dan Allah in ba ikon Allah ba menene? Kai ka fi ƙarfi ne? Ko wani irin dabarbaru ne kake da shi wanda in a mafarki kana yi a waje ba za a ga kana yi ba? To wannan misalin kaɗai ya ishe ɗan adam. Amma mu 'yan adam sai a slow. Saboda haka ku yi haƙuri fa kana cika ku da surutu, kar ku ƙoƙarin ganin kun yi skipping. Akwai wani tallan da zan yi muku in mun shiga cikin littafi na gaba, saboda na san da yawa ba su bi ni ba. Mutanen Nasarawa, mutanen Nijar, a Difa, mutanen a shikenan dai mu haɗa gaba don jin yadda abubuwan za su kasance kamar da na faɗa muku duka duka nan wurin muka dakata.